Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, ina yi muku fatan alkhairi da fatan ‘yan uwa dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan ɗan takaitaccen wasiƙa ce, ko in ce tunatarwa zuwa ga ɗan uwa Idrisa Madaki. Domin aboki ne Idrisa Madaki, abokin tafiya ne wanda gaskiya masha Allah ya taka rawa a zo a gani ta wani ɓangare ta nuna kishin ƙasa ta al'ummar Nijar. To kasan duk yanda kake, in dai ba mutuwa kai ba, za ka iya kasancewa akan daidai kuma a waye gari ka kasance akan kai ba akan hanya kake ba. Domin in ba wanda Allah ya ba rahama ba, ya yi mishi falala, ƙalilan ne kake ga sun samu sun dace akan hanyoyi waɗanda har Allah ya ɗauki rayuwarsu suna kan hanya wadda ita ce hanya ta gaskiya, wadda ita ce hanya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da ita. Idrisa, ba zan ci mutuncin Idrisa ba. Dalilin da ya sa na fito nake son in tura mishi wannan wasiƙa domin 'yan uwa duka su gane, domin Idrisa abokin tafiya ne. Aboki ne wanda duk 'yan uwa sun riga sun san mun sha tafiya tare, amma ba a wannan lokacin ba, ba a wannan kuma ra'ayin da yake ba yanzu. A baya an yi tafiya. To yana da kyau a hudda mutane shigifa, saboda kar su yi dibin shiruƙin mu kamar tare da Idrisa Madaki muke, a'a. Domin shi Idrisa Madaki da ya ji wannan magana tawa, ya san waye ni, ya san wane ne ni karan kaina kwa. Don haka ba zan ci mutuncin shi ba, aboki ne. Kuma Idrisa Madaki mutum ne wanda na gaya muku ya taka rawa a zo a gani ta ɓangaren abin da ya shafi kishin Nijar. To ka san al'amura da dama suna iya kasancewa ga bawa, in ma a nuna ma wasu kuɗi, ko kuma a nuna ma barazanar za a hallakar da rayuwarka a kan abin da ake so a umarce ka ka faɗi in baka faɗi ba. To wannan duk muna iya mishi uzuri ta wannan ɓangare, wanda in mutum Allah ya yi shi yana son kuɗi ko yana son ran shi, yana son ya rayu, to duka za a yi ta umartar shi, ana mishi barazana da ita rayuwar tashi game da son a cimma wata manufa tattare da shi. Gaskiya kun gane. Amma yana da kyau ɗan uwa Idrisa Madaki ya sani, ita rayuwa in dai ka riga ka buɗe idonka a cikin duniyar nan, to ka san da sanin akwai wani abin da zai zo ma mai suna mutuwa. To ita mutuwar da ake so mutane su iya gane, ba wai mutuwa ba ce abin tsoro. Domin mutuwa duk inda wani ɗan adam yake dole sai ya mutu. Ka mutu akan makoma mai kyau. Ka mutu akan kana bisa turba mai kyau. Dukkanmu babu wanda zai cewa shi ya sanin cewa akan hanya yake madaidaiciya. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai ne masani. Amma akwai wasu alamomi wanda Allah yake zaɓan wasu bayu daga cikin shi ya nuna musu duk wanda kuka ga yana irin wannan tahiya, to fa ba akan hanya yake ba. To don haka ka mutu akan dalili, akan hujja, ba wai ka mutu ba akan banza a wohi, akan wani abin da ake ce ma mata'ul duniya. Domin in kuɗi ne aka baka kana fitowa kana wannan maganganu, kuɗin za a wayi gari ka tara su, ka tara su, kuma a wayi garin kai baka amfane su ba. Waɗanda can kake ganin maƙiyanka su ne za su amfane su. Musamman ma irin wannan harkar ta'addancin, suna tara kuɗin ne amma sai ga daga baya babu wani amfanin da suke yi musu. Don haka tunatarwa ce ba don komai ba, dan Allah ya ce, "Wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." A tunatarwa, a tunatar, mu tunatar da junanmu, kuma tunatar ɗin ga dole sai mun kasance muna yin shi ne da haƙuri. A daidai lokacin da na faɗa ma magana, kai ka san magana ba ka jin daɗinta, ta saɓa ma bisa Kai abin da kake, to dole sai ka yi haƙuri ka iya ɗoka cikin maganganun da nake faɗa ma. Soyayya ce nake nuna ma ko ƙiyayya ce? Ni na gaya muku Idrisa abokin tafiya ne, aboki ne gare ni. Amma ba a bisa wanga aikin da yake ba a baya, yanzu wanga aiki da yake ni ban tare da shi. Kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da hikimarsa da ikonsa da ƙwarewarsa ya maido shi kan hanya, domin ba a kan hanya yake ba. Lalle Allah ne kaɗai masanin ga wanda yake kan hanya madaidaiciya, amma duk wanda zai yi fitowa na ikirarin cewa su za su kai hari kaza, za su kai kaza, za su kai kaza, to gaskiya ba akan hanya yake ba. Da haka dan uwa Idrisa, muna yi maka fatan Allah Ubangiji ya taimake ka da ikonsa da falalarsa da ikonsa da ƙwarewarsa, ya maido ka kan hanyar da ka kasance a baya kana bisa, saboda hanyar da ka kasance a baya kana bisa hanya ce mai kyau. Wallahi wanda ina baka goyon baya 100%, amma a yanzu wallahi ba hanya bace ka ɗauka da za ta bulkewa. In mulki kake so, in Allah ya sai ka yi mulki sai ka yi. In kuɗi za ka samu, in Allah ya sai ka same su, sai ka same su. Sabab kawai ake so ka riƙe. To shi kuma sabab ba ka iya tahiya ka riƙe wani sabab wanda kai ka san saɓanin akan abin da Allah ya umarce ka ne ka riƙe shi a matsayin sabab. Ya za a misali, ana cewa sabab ne samun kuɗi. Kana ta ka buɗe shagon giya ka ce wai sababinka ne na samun kuɗi, ko ka riƙe wasu hanya ta shedanci ka ce sababinka ne na samun kuɗi. A'a, hanyar sabab da Allah yake shimfiɗa mu bayu suna da yawa. In ka lissafa hanyoyin da zaka riƙe na sabab wanda ka nema halaliyar ka ne, wanda na hanya ne mai kyau, wanda Allah ya yarda da su, to in ka auna su da wancan hanyoyi da wanda sabab ne kake so ka riƙe, in ma kai ka kasance sai da giya ne kake, ko ka kasance kai wakili ne na karuwai, ko kuma da sauransu ne, ka ce wai duk sabab ne ka riƙe na ka inganta rayuwarka na ka samu kuɗi, wannan ba shi ba ne sabab. Sabab dole ka tashi ka riƙe hanyar da Allah ya umarce ka, ita ce hanyar da za ka nemi hanyar abincinka na halaliyarka. In aiki ne ka riƙe aiki, ka riƙe gaskiyarka. In shago ne ka tsaye da kasuwancinka yanda yake, ka auna komai akan daidai yanda yake, ka hudda ribarka. Wannan shine sababin. Aiki ne ka tashi akan lokaci ka tafi aiki, amma ba wai ka zo kana ikirarin cewa sai kun kai hari waje kaza, sai kun kai hari waje kaza ba, ka ce a matsayin sabab ne har kana ambato wai da yarda Allah sai kun sami nasara. To ya za a yi Allah ya taimaki azzalumi akan wata hanyar da shi Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yarda da shi ba, bai yarda da ita ba? In ma Allah ya taimake ka akan haka, to kamar wata talala ce Allah ya maka ta kaɓace, domin a gobe kiyama Allah ya kama kai saka maka da sakamakon da abin da ka kasance kana aikatawa. Don haka Idrisa Madaki aboki ne na ce muku, kuma shi ya san ni wane ne. Da na so na yi mishi bokal, to hakan bata samu mu samu jituwa ba, domin irin Idrisa Madaki ba haka ake hutawa ba kai tsaye a yi ta maida mishi raddi kan rezo sosiyo, domin ya taka rawa a zuwa gani kamar yadda na ce muku, ya taka rawa a zuwa gani, to yanzu ya buɗe kuma. Da haka muna roƙon Allah akan wannan aƙida da muke, Allah Ubangiji kaka ka ranar da za mu bauɗewa wani kuɗi ko wata barazana, duk barazanar da za a mana Allah Ubangiji ka ƙaddarar da cewa sai dai mu meka rayuwarmu ba amma mu komo mu saba maka ba. Da haka wannan wasiƙa ce zuwa ga ɗan uwa Idrisa, mu sani cewa ita rayuwar nan muna yi ne ba don komai ba, domin ƙasarmu, domin Allah ne ya ba mu ita, mu dukan mu gabaki ɗaya. Ba za mu zo ba don mun ɗoke ɗiyanmu, mun ɗoke wasu mu wanda muke ga makusanta ne kusa da mu, mun koma wasu ƙasashen waje, mu yi ta cewa duk wani abin da za mu kuntata ma rayuwa al'ummarmu na Nijar ita ce hanyar za mu ɗauka. Don haka ba hanya ba ce mai kyau wannan, ba hanya ba ce mai ɓullewa, ba hanya ba ce mai kawo mana nasara. Don haka saƙo ne nake tura Idrisa, kuma ba komai yasa nake tura ma nan saƙo ba, saboda duk lokacin da kake da mutum kuke tare da shi, to babbar kyauta da zaka mai shine ka nuna mashi hanyar daidai da hanya wadda ba daidai ba. Wannan shine zaman tare. Ba mu zawa a matsayin muna amannan juna a baya, yanzu dan mun ga ka bauɗe za mu huto mu gaya ma. Da ikon Allah sai ka ga Allah ya ƙaddara wannan Ya zamo ka ɗauka kuma kaga dukkan mu mun samu lada, kuma sai mu samu wani arzikin da Allah ya tanadar mana, wanda nan mun gamu ne mun ma junan mu nasiha ba dan koyin ba, dan Allah ya umarce mu akan haka. Dan haka a nan da nake ce ma 'yan uwa masu albarka, da inda kuke, ku ci gaba da ma ƙasar ku fatan alkhairi, ku ci gaba da bin hanyoyi da za su kama ƙasar ku ci gaba, cin nasara. Duk wani abin da zaga zai kama ƙasar ku ci gaba, to duk inda hanya take ka nihi wajen. Abin da kaga zai kama garin ku, ƙasar ku, gidan ku, al'ummar musulmi matsala, to in kana da hanyar da zaka magance abin, ka iya tashi ka magance wannan abu. Amma ba a same ka ba a kowane lokaci kai mutum ne wanda na kwatata ma al'umma ne. Wannan hanya ce wadda ba za ta aihuwa ma ɗa mai ido ba kwa. Don haka Allah ka albarkaci al'ummar ƙasarmu da sauran al'ummar musulmai gabaki ɗaya insha Allah. Ni na ku Ismail, ana nake ce ma 'yan uwa, assalamu alaikum.